H_ Records.
Annur, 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 hasken kairi. Annur, rayuwa na da tari na buri. Annur, kana da shi wani bai da shi, dai na gori. Annur, in dukiya ce ba kai bane na fari. Annur, mai cuta ka bari, mai fariya ka bari. Annur.
Tauraro, a wannan aikin bana so a samu matsala. Ka san this is audition, rehearsal ne, domin Haidar ya ga komai da ke cikin wannan aikin. Ka fahimta ko?
Su yara aiki ana koya masu abu.
A kai ne, take Zarau as sabon haɗuwanku kenan, ma'ana ranan ka fara ganinta ita Fatima. Ka gane ko?
Shigen irin na ranar nan kenan wanda muka
Shigen wancan script ɗin da muka yi, exactly. So kana ganinta, idan ka ƙaraso wurinta, kai mata sallama, ta amsa, ka fahimta ko? Sai ka ce, "Kai, ganin mace kyakkyawa kamar ki abu ne mai wahalan gaske. Samun dama irin wannan shi ma abu ne mai wahalan gaske. Sai yasa na ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata na zo domin na gabatar da kaina a gurinki." Ka gane?
A ba matsala.
Action.
Ake sarauniya. Ganin ke matuƙar irin a darakta ne aka ce wurin nan ya ɗan shige mu.
Ka kwantar da hankalinka. Samun dama irin wannan abu ne mai wahalar gaske. Ganin mace kyakkyawa kamar Okay, to shikenan, to shikenan.
Call it, director.
Pick up, pick up.
Tauraro, da ka ɗan saurare
Kai me yasa kake ma ne? Kai za
Ya ce ba ya capturing ba. Don't worry.
Don su yana
Mu ci gaba, mu ci gaba da aiki, mu ci gaba. Pick up. Action.
Assalamu alaikum. Samu mace kyakkyawa kamar ki. Samu mace. Darakta, ɗin wurin nan.
Wai A tauraro, me ke damun ka ne?
Director.
Darakta, wurin nan, ka gane, wurin ya ɗan shige mu, tuno mun kawai sai abin.
Calm down. Ka natsu.
Director, ko za ka bani dama in ɗan jaraba?
Ina zuwa.
Ban so ana mun abu wangana. Wai shi wannan yaushe zo wurin gani?
One house, please, one house, one house. Ku gane cewa muna wurin aiki ne. Simple dialogue. Samun dama irin wannan abu ne mai wahalar gaske. Ganin mace kyakkyawa kamar ki sai sa na ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan zo in gabatar da kaina a gurin ki.
Wanga ne ke ɗan ɓata mu da Na abu yara suna.
Da Allah ka ba. Continue. Action.
Assalamu alaikum. Ya ke kyakkyawa. Wato ganin ki a wannan lokacin ya darakta, wurin nan, wai wurin nan.
Na ce director, me zai hana ka bari in gwada?
Ka gane, let me try Haidar in this role.
Kamiya. Ba aiki na bane.
Karka
Hawa darakta. Ta za kana haɗa ni da wannan?
Karka damu, karka damu.
fara zuwa Wannan harkar.
Bara na gwada shi.
Ai, gaskiya in dai za mu wannan, zan fasa aikin gaba ɗaya.
Tauraro, ban dama.
Gwada shi.
Hai.
Bari in gwada shi.
Gaskiya wannan aikin ma ni na fasa, ba zan yi ba. Ya za a zo ana haɗa ni da wannan?
Tauraru. Tauraru.
Allah ya
Tauraru. Look at this guy.
Karka damu, bari.
Ni director Yusuf Jambiro.
Bari in jaraba.
Ba laifin shi bane.
Nan zan dako?
Eh, try the Ka gwada.
Okay, sir. Okay,
I hope ka riƙe dialogue ɗin ko?
Eh, na riƙe.
Okay, to shikenan. Ba matsala. Audition ɗin kenan.
Okay.
Fatima. Action.
Wato samun dama irin wannan, a ce mace kyakkyawa kamar ki, yana da matuƙar wahala. Shi yasa na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Ya kamata a ce in zo gare ki domin in jaddada miki abin da ke cikin zuciyata. Ina fatan za ki karɓi ƙudurina.
Nice one! Haba, simple. Wallahi, haka abin ya wanzar da alheri.
Ni ma ka burge ni gaskiya sosai.
Ko?
A tunanina ma tauraro zai yi wannan ƙoƙarin da kai, sai gashi kai kai wannan ƙoƙarin.
Gaskiya na ji daɗin wannan aiki, na ji daɗin aiki da kai.
Thank you, sir.
Eh, amma ka san ya za mu yi ne?
Ah.
Aikin script ɗin ina ga zai kama mu zuwa next week ko next upper week.
Okay.
So da yanda ake ciki, I will let you know.
Okay.
Eh, Zarau, ina zuwa.
Wato ai tun da kika ji na damu, na damu, na damu, na ce darakta ya bari in jaraba.
Ba wani Halima tutun ka nan ka ki zuwa dandali, kullum ina neman ka, wai ina kake zuwa ne kwana biyu?
Ba Halima Tutu. Ke ma fa kin san da cewa sai ke mun uzuri saboda abubuwa sun mun yawa. Tun yanzu nan dole ina kama musu wannan aiki. Gona muke zuwa. Kuma ke san ba ƙauyen nan fa.
Eh, kuma haka ne fa.
To amma duk da haka ke sai ina son ki.
To ya kai na wani?
Ke
Jiya fa na je dandali har dan malela na siya na taho da shi. Ka ki zuwa ka zo ka karɓa. Ni wallahi ni na yi fushi da kai.
Tsaya mana. Ke yanzu ke in tambaye ki. Yanzu ke kin san irin ɗan kwanakan da rabon ganki ba ki sa wani irin hali yake ciki ne?
To wani iri?
Ai bai faɗuwa ne ai. Allah ina ka.
Ai Habu, Habu. Ai Habu na, Habu na. Ai kai ka san cewa duk ƙauyen nan shi yasa fa in na je dandali ban ganka ba zaka ga na dawo gida.
A to da me zaki zauna ki?
To.
Me zaki zauna ki?
Ina cin ɗan malele ma jiya na ce yau ma bari in gaya maka innan mu za ta mana ɗan malele.
Gaske?
Ya rantse in kawo maka? Za ka zo?
Wallahi. Dan ma ban ma ga abokina ba ne wallahi.
Shi wai abokin nan naka wai shi har yanzu wai shi ba zai canza ra'ayi ba?
Ra'ayi me?
Ya nemi wata budurwar mana tunda bai ƙara ganin ta ba har yanzu.
Ke kawai ki bar wannan magana kawai. Bi ta mu kawai.
Kuma haka ne fa.
Shine kawai. Mututu Ali mututu na.
Habuna, Habuna.
Amma fa ƙara kyau fa.
Allah ko?
Ah, sosai.
Ai kai ma ka ƙara.
Allah.
Sosai ma.
To ya kyau. To yanzu ya labari?
Wallahi lafiya. Ni gaskiya ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ni in na je dandali ban ganka ba bana jin daɗi.
To dama ya za ki ji daɗi, Halima?
Gaskiya ni ka dinga zuwa dandali kullum muna haɗuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum a'a.
Abokina, abokina, kai.
Annur, Annur, ina wuni?
Ina ka shiga ne wai?
Wallahi jiya bana nan.
Na ga ban ganka ba, na duba ka yi ban ganka ba za mu.
Ina wuni?
Ya gajiya?
Annuri, Annuri ko Annuri?
Ko ma dai menene zaki ce?
Ya umma.
Wallahi lafiya ƙalau.
Amma dai ka tayo kwata kwata wallahi.
Ina dan son yi magana da kai ne amma mu je gefe ko dai ba
Je gefe sanan ka ɗauke min abuna.
Ina ya gabanta ai ni da ita ɗaya ne ai. Ni da ita ɗaya ne ai.
Anan za a yi.
Ai ba wani abu ba ne da za a ce ma sai kowa an je an ɓoye. Ka san menene?
Sai ka faɗa.
A jiya wani abokina ya zo ya ɗauke ni. Mun je birni da shi. Shi sa baka gani ba.
Eh, tabbas na kana duba ka.
So kafin mu wuce, ka gane? Yarinyar da nake gani a mafarkin nan.
Na.
Kwatsam sai na ganta.
Binni? Binni fa.
Kai.
Habu? Binni Ya je binni.
Abokina?
Binni mu ma za mu je binni.
Tashi hankalinmu ya kau.
Kai baka sani ba. Da na ganta ko?
Kowace yarinya.
Na.
A madadin abin da ya zo min ta wani iri, ka gane? Kawai sai ta watsa min ruwa. To abin ya daɗe yana min mamaki, menene alakanta da wannan ƙauyen?
Ruwa?
Ka nuna min gidansu in je binni in mata rashin mutunci. Ya za a yi?
Ke ba a binni na ganta ba fa.
A ina? A nan ƙauyen?
A nan ƙauyen.
He?
Na ne ina tunanin wai menene alakanta da wannan ƙauyen. Shi sa na zo da magana wurin ka san yadda za mu yi. Ka gane? Mu je ka dai gane ai.
A radin Allah da ni za a je.
Eh?
Da ni za a je.
Eh?
Mu je gidansu.
Yawa.
Ni ma za a je da ni.
Mata ɗan ya kamata ki je ki ɗan ce umma aiki.
Ni gaskiya dai ka ga dai kwana 3 ba mu haɗu ba.
Za mu haɗa dandali. Ke fata wace.
Za ka zo dandali?
Zo dandali.
Aje maka ɗan malele? To sai ka zo, sai ka zo to.
Da Allah ki ce ina gaida umma.
Sai an jima, sai an jima.
Ki ce ina gaida umma. Ai mu bi nan kawai.
Ai ka gane inda na ganta ne ban tabbatar ko za mu iya ganin ta.
Amma dai na san ka dai san garin nan dai ba inda ba inda dai.
Mu je, mu je,
Kyakkyawa kike tamkar yake ban sani ba. Kin haskake rayuwa ta tun ba a yau ba. Cikin mafarkaina ke idanuwa suka duba. Juyo ki juyo ki kalle ni, ki yi min maraba. Zuciyata ta yi fari, na daina yin garari. Mafarki ya zama zahiri, gani ga masoyiya.
Ya zarce na zo miki kai tsaye. Kunya ce ta saka kaina na sunkuye. Amince da ni, kar da ki sa ni zubar hawaye. Kwarjininki ne yake saka da kin juyo na ɓoye. Assalam salam, assalam salam.
Abin da yasa na ce ina son ganin ki, abin da ya faru a location baya kwata-kwata ban ji daɗi ba. Saboda kina babban jaruma irin wannan, a ce an zo an samu wannan matsalar da ke, kuma kin sani sauran jarumai za su yi koyi da irin halinki a matsayinki na babban jaruma. Irin wannan harkan yana, irin wannan abin yana jawo ɓata harkar industry kwata-kwata. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Ka haƙuri.
Shin me alaƙar ki da wannan mutumin?
Kawai fans ɗina ne dai haka.
To ai ya kamata a ce fans ɗinku ku ringa samun lokaci na musamman wanda za ku riƙa zama da su ko kuma yin fira da su. Saboda irin wannan abin zai jawo saboda scene ɗaya a ɓata aiki 10. Ke kin san wannan aikin. Idan aka ce kuna da mutane, ma'ana followers ɗinku, without followers ba za ku zama komai ba. So ku samu lokaci na musamman a kansu. Kar a sake irin wannan kuskuren a zo saboda episode ɗaya a ɓata mana aiki. Gaskiya ban ji daɗi ba, Jija.
Yi haƙuri.
Kar a sake.
Insha Allah.
Shikenan. Maganan wancan aikin, ina ga zuwa next week zan kira ki, sai ki ci gaba da shiryawa. Lokaci yayi sai mu je mu shiga aikin.
To shikenan, ba damuwa. Na gode.
To shikenan.
Sai an jima.
Ki gaida gida.
Haske.
Alami, wai anya ka bata abin nan kuwa?
Na bata mana.
To, ka bata abu shine tun jiya har yanzu bata kira ba?
Ka san su da abubuwa da yawa. Ila abubuwa sun mata yawa ne, kuma ka san dama na faɗa mata cewa ta bari sai ta samu lokaci ta natsu sannan sai ta saurara. Amma yanda nake tunani, bayan da za a yi ta ji waƙan nan ta ƙi kira. Saboda yanda waƙan nan ya daɗi gaskiya, ina da tabbacin da ta ji za ta kira.
Kai ne ke tabbaci akan waƙan na daɗi, ni ban don tabbaci ba layin ta kira ba.
Ka san yanda na yi mata ansa plate ɗin? Da ƙyar sai da na yi fama da ita na babba ta haƙuri, da ƙyar na samu ta ansa plate ɗin. Abin da kai baka kyauta ba, kai ma ka sani. Yanzu fushi ba namu ba ne, dole haƙuri za mu yi. Amma ina da tabbacin insha Allah in dai ta saurari waƙan nan za ta kira. So kar ka damu kanka.
To Allah sa ta kira.
Insha Allah za ta kira.
Hello? Ha! Dan Allah, dan Allah, ba ka ba su kayan, ka ba su. Ni dan Allah, dan Allah ka kira kan magana wani abun kaya. Kai ka ji da su mana. Dole sai ka kira ni. Hamman, dan Allah ka kira, dan Allah, ƙyale ni.
Ita ne?
Ba ita ba ne, manaja ne. Wacce da kan magana wasu kaya. Hello? Hello? Ha, Hanifa kuma? To, bari za mu waya, za mu yi waya anjima. Za mu yi waya anjima. To.
Ba ita ba ce?
Hanifa ce, wata dawo.
Annur, Annur, Annur. Annur, Annur, hasken kai. Rayuwa na da tari na buri. Kana da shi wani bai da shi dai na gori. Dukiya ce ba kai ba ne na fari.
Baby.
Ba wani baby.
Me ya faru kuma?
To ba kai ba ne.
Tun yaushe nake ta faman kiran ka ka zo ba ka zo ba sai yau.
Wa Allah, amma ke kin san yanayin aikin mu fa. Eh? Kin san yanayin aikin mu.
Haka za ka ce ai tun yaushe nake ta faman kiran ka, kullum ka ce min kana aikin shooting, kullum ka ce min kana shooting, baka da lokaci na.
To yanzu kin san me? Ki haƙuri. Kuma ke kin ga sanadiyan aikin nan ne fa yasa nake so na samu damar da zan iya baki kyakkyawan kulawa.
Ba wani saboda kana can tare da 'yan matan fim shi yasa baka damu da ni ba. Ni in baka so na ne ka gaya mun.
Ke kin san a duniyar nan ba wata ƴa macen da nake so sama da ke. Ke kin sani.
Haka kake cewa ai kullum.
Bai kamata kina faɗin haka ba. Yanzu dai ki haƙuri. Kin ji? Ki haƙuri. Haba ma. Ke fa kyakkyawa ce. Kuma kika yi dariya kin fi kyau ai. Ko ke fa? Gaskiya na raf nan ta gyara min ke da kyau sosai. Kin ga yadda kika yi kyau ga? Kin kai sosai fa.
Ai ina raba ka da na raf nan ta iya makeup, ba 'ya'yan sarakuna ba 'ya'yan masu kuɗi kai, hatta matan shugaban ƙasa in ta zo nan in aka mata wani kwalliya ko sai an ƙara duba da kyau a ce ita ne ko ba ita ba ne, saboda tsananin tsabaragen kyau.
Na ga alama din inda kika yi kyan nan ko? Yanzu ya aka yi? Tun da dai mun haɗu yanzu sai mu tafi ko? Kawai kika ce.
Ai na za mu je.
Kuma sai kin tambaye ni kawai ki zo mu je.
To bari in ɗan canza kaya.
Ki canza me? Ke ba ki ganki wani kalan kyamara? Mu je kawai.
Ji na fa baby fa ko kyau ban yi ba ban yi ba.
Okay.
Abuna, abuna.
Halima Tutu. Ya kike?
Ya ƙalau.
Ya gida, ya umma?
To lafiya lau.
To ya fatan dai komai lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
To shikenan.
Jiya baka zo ba, ina ta jiran ka.
Wallahi Halima Tutu, kin san na raka abokina ne wajen wannan baiwar Allah. Kuma da muka je ɓoyewa yayi kawai yana ta mata waƙa. A'a, na ce mai wannan wani irin abu ne, wai ai da ya je birni wai ya je ya gano salo kenan na sace zuciyar 'yan mata. Shine yasa da ya zo yana ce yana ta muka ni ina ga su ba ne wajen.
Ka ce za a yi mana waƙa. Waƙan aure.
Wa?
Ni da kai.
Wa? Kina ji ya ce abu salon sace zuciya, ni wawa ne in bari ya mana ya sace miki zuciya ko?
To ai ba ni zai, ni da kai ya ce Haliman Habu.
Ki bar wannan. Ah, ban yadda ba.
Kalan na dandali.
A'a, ban yadda ba. Ya ce idan kana wa mace za ta kamu da sanka, sai ya kira sunanki, ke kuma ki je ki kama san shi ko?
To yanzu ka san me za a yi? Kai ka je ka koyo, ai abokinka ne.
Wa? A'a, ba zan ma sa kaina a abin da ma ba na san ba zan iya ba.
To a radin Allah sai ka koyo waƙa ko kuma na rantse mi faɗa da kai. Ai kai ka san Abin tunda abokinka ne ya iya sai ya koya maka, ni ma in zama a rinka cewa ai Halima Tutun Habu.
Halima Tutu? To tun yanzu ma tun ba je ko ina ba ma kin tabbatar min da yayi waƙar zai sa ciki kenan.
Ba ni zai kai zaka koyo, ni ma ka zo kai min.
Ba ruwa na shi abokina, kina ji, ni yanzu kawai fata na dai wannan baiwar Allah ta ji waƙar ta shige ta. Fa ni tana son shi.
To ni kai ba za ka yi abin da zan so ka ba.
Aha, Halima Tutu.
Ni na san cewa
Halima Tutu, mu bar wannan batun. Kawai yau zan je dandali.
Ni gaskiya in ka zo dandali, in dai kana so mu tsaya mu yi hira da kai a dandali kuma in maka waƙan soyayya, to ni ma sai ka je ka koyo.
To shikenan, ai na taɓa jin shi abokina ɗin da yake wata waƙa, ni ma bari in yi.
Yawa.
Halima Tutu tutu, Halima Tutu na kece, Halima Tutu tutu, Halima Tutu na kece.
Yay! Yauwa, to irin shi zaka dai ka ƙara koyo.
Ko ke fa, ba shikenan ba.
Kai, na ji daɗi, Na ji daɗi Habuna.
Yanzu ya kenan?
Yanzu tashi zan yi in je, innan mu ta ce in je kar in daɗe in dawo, za ta aike ni.
To shikenan. Da Allah
Ina ga yau ɗan wake za a yi mana.
Allah a samu manja.
Manja ko? A sa yaji da yawa?
Sosai, in dai manja ne.
To shikenan.
To Halima Tutu?
Eh?
Shikenan, sai mun haɗu.
To shikenan.
Sai mun haɗu. Kai, ina bala'in sa Halima Tutu fa.
To ai ko da darakta yake mun faɗa ba laifina ba ne, dan shi ma ya san ba halina ba ne. Safwan ɗin ne ya kai, amma ai ba laifina ba ne. Bari dai na je, ko da ke ina ma saƙon nan da ya bani, bari na duba na ji me ma a cikin shi tukunna. Mutane ne baka taɓa iya musu kwata-kwata, especially shi ɗin ma Safwan.
Ɗauka. Ba ya ɗauka ba sai kowa ya bari mun san ɗauka nan ba kowa yanzu nan. Kai na ga zafi ɗauka kawai.
Hello?
Waye?
Wa alaikum salam.
Kayan ne lafiya?
Lafiya kalau, ya gajiya?
To alhamdulillah. Da Allah ina magana da Safwan ne?
A'a, ba shi ba ne. Wace ce?
Dija ce.
Dija? Eh, muna tare da shi, ga nan.
Hello? Hello, hello.
Kana ina?
A ba na kuma ba abin da nake yi.
Za mu iya haɗuwa da kai yanzu?
Eh, sha eh eh.
Alright. Mu haɗu da kai a nan ina ina ina. Same ni a nan Murtala Park.
Eh, sha eh, ga nan zuwa ba yanzu zan zo, ga nan zuwa. Tau, tau. Alabi. Ita ce ko? Wallahi ce. Ita wanda ban da shiga sai mu je.
Je shaf shaf da Allah. Sauri.
Ka gane ba sai ma na shiga ba. Mu je kawai, mu je kawai can gaba. Ko kan tsaya da ne a garin kalan wa kwaɗe gaba.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'atu and I'm the CEO of Naraf Glam. A nan muna yin makeup, kowace irin makeup, bridal makeup, casual makeup, costume makeup, and we also do home service, muna zuwa gida mu muku makeup. So za ku same mu a nan Bosso Estate, Last Avenue, Lane 3, kusa da Musab Foundation. Za ku same ni a ta wannan layin 08037603446. Kuma wannan da kuke gani a nan, ‘yar uwar aiki ta ce, tare muke aiki a nan. And again, muna yin baking cakes, birthday cake, wedding cakes, anniversary cake, kowane irin cake kuke so, small chop, samosa, spring roll, a meat pie, egg roll, kowane iri kuke so for your events, birthday, bridal shower, da sauransu. Thank you.
Ɗan autan mazaje mai kyau na saje, ko ina za ka je sai na bi ka mun je, da ni kaɗai za ka je yawon masoya. Babu wanda za na sa bayan kai, ka ji masoyi. Kwantar da hankalinka, kai na ka daina shayi. Ko zan rasa komai abin kai ni gare ni yayi.
Annur, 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 hasken kairi. Annur, rayuwa na da tari na buri. Annur, kana da shi wani bai da shi, dai na gori. Annur, in dukiya ce ba kai bane na fari. Annur, mai cuta ka bari, mai fariya ka bari. Ka so mai san ka da zuciya guda ɗaya. Ka riƙe gaskiya, rayuwar ka ba ka shan wuya. Ramin ƙarya ƙurarra a duniya.